Fitaccen attajirin nan na Amurka Elon Musk ya jaddada goyon baya ga jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi a Jamus. Mutane kimanin 120 ne suka rasa rayukansu sakamakon hadarin jirgin sama a Koriya ta Kudu. Dabban 'yan Mozambique sun tsallaka zuwa ƙasar Malawi. Fitaccen attajirin nan na Amurka Elon Musk ya sake jaddada goyon baya ga jam'iyyar AfD ta Jamus mai ra'ayin kyamar baƙi, inda ya ce jam'iyyar ce mafita ga siyasar ƙasar. Musk ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar Welt, kuma kalaman nasa na zuwa ne a makonni 7 gabanin babban zaɓen kafin wa'adi da za a gudanar a nan tarayyar Jamus. Attajirin ya kore shakkun masu kaɗa ƙuri'a kan yadda ake alakanta jam'iyyar da batun kyamar baƙi, inda ya ce san ba haka lamarin yake ba. Wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin Jamus sun gargaɗi Elon Musk kan yadda yake shiga sabgar siyasar Jamus. A shekara ta 2021, hukumar da ke tattara bayanan sirri ta Jamus ta yi zargin cewa manufofin jam'iyyar AfD na da alaƙa da tsatsauran ra'ayi da kyamar baƙi. Rahotanni daga Koriya ta Kudu sun tabbatar da cewa wani jirgin sama mai ɗauke da fasinja 181 ya kama da wuta gabanin ya sauka a filin jiragen sama na Mawun da ke Koriya daga birnin Bangkok na ƙasar Thailand. Ministan sufuri na Koriya ta Kudu ya ce kimanin mutane 120 ne suka mutu, kamar yadda jami'an hukumar kashe gobara suka bayyana, duk da cewa adadin ka iya zarta hakan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce jirgin ya fuskanci matsalar birki gabanin ya kammala sauka, wanda daga bisani ya daki katangar wani gini kenan inda ya kama da wuta. Wannan ne karan farko da jirgin na kamfanin Jeju Air ya yi haɗari tun bayan assasa kamfanin a shekara ta 2005, wanda kuma ke jigilar matsakaitan fasinjoji. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Hukumomin Italiya sun buƙaci sakin 'yar jaridan nan Cecilia Sala da ke tsare a gidan yarin Tehran na ƙasar Iran. 'Yan sanda sun cafke 'yar jaridar a birnin Tehran a ranar 19 ga watan Disambar nan da muke ciki, kwana guda gabanin ta fice daga ƙasar bayan ta kammala gudanar da aikinta. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta buƙaci Tehran da ta gaggauta sakin Ms. Sala domin ta dawo cikin iyalanta cikin kwanciyar hankali da lumana. Meloni ta ce tana ban diddigin labarin tsare 'yar jaridar sau da ƙafa, kuma za ta tabbatar da cewa an kuɓutar da ita ba tare da wata matsala ba. Kamfanin yada labaran da Cecilia Sala take yi wa aiki ya ce har yanzu zuwa wannan lokaci da muke ciki, hukumomin Iran ba su bayyana dalilan cafke 'yar jaridar ba. Duk da cewa kafin a cafke Sala ta wallafa labarai da dama kan tsarin zamantakewar iyali, musamman batun haƙƙin mata a Tehran. Daban dabatar mutane ne suka tsallaka Malawi domin kaucewa tashe-tashen hankula da ake ci gaba da fuskanta a ƙasar Mozambique tun bayan ayyana Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo a matsayin wanda ya lashe sabon shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Oktoba. Babban jami'in da ke kula da kan iyaka a kudancin lardin Nsanje, Dominic Wandira, ya ce a halin yanzu sun yi rajistar mutane akalla 2,500 da ke ƙoƙarin tsallakawa Malawi. Kamfanin dallancin labarai na Faransa AFP ya fitar da rahoton cewa tun daga fara rikicin kawo yanzu mutane sama da 11,000 ne suka tsallaka Malawi ta gabar tafkin Shire domin kaucewa kazaman zanga-zangar da ake ci gaba da fuskanta a Mozambique. Cibiyar da ke tattara alkalaman waɗanda lamarin ya ritsa da su ta ce akalla mutane 134 ne suka rasa rayukansu daga ranar Litinin ɗin da ya gabata kawo yanzu. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai tare da Muntaka Ahiwa.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla, daga cikin rahotannin zamu faro ne da Najeriya, inda 'yan sanda a Abuja, babban birnin Najeriya, suka nuna damuwa akan karuwar yawan jariran da ake yada su a gefen titi bayan an haife su. Halayyar kuma da ke jefa rayuwar jariran sabbin haifuwa cikin haɗari ƙwarai da gaske. Wakilinmu Uwais Abubakar Idris a Abuja ya aiko mana da ƙarin bayani.
A bisa al'ada ta halayyar bani Adama, ana murna ne har ma da guda ta samun ƙaruwar haihuwar jariri a cikin al'umma. To sai dai akasin hakan ne ake gani ga wasu matan da ke yasar da jariran da suka haifa.
Matsalar da rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja ta ce a yanzu na karuwa sosai a birnin, kuma lamarin da ke tada hankali sosai. SP Josephine Ade ita ce jami'ar yada labaru ta rundunar 'yan sandan Najeriya ta Abuja.
Maganan wannan yadda jirajiran nan, gaskiya abun yana yawa kuma yana kawo tashin hankali a cikin Abuja. Mu 'yan sandan Abuja mukan samu 'yan mata suke ta ciki suna haihuwa, jinjiraye suna ta zubar da su a titi ko a daji haka ɗin nan muna ta kwasan yara. Lokacin da mukan samu 'yan matan nan da suka yadda yara, mun musu tambayoyi, kayi bincike, sai ka ji cewa wulakanci ne da namiji ya yi mata, wannan ya yaudare ta, ta yi ciki, ka ji halin da suke ciki ba mai daɗi ba ne.
Amma me ke sanya samuwar wannan mummunar ɗabi'a ga macen da za ta ɗauki ciki na watanni 9, duk da hukuba ta naƙuda ya zuwa haihuwa, amma ta yasar da ɗan bayan ta haife shi? Ambasadar Dr. Kaltume Jafaru mai fafutukar kare haƙƙoƙin mata ne da yara ƙanana a Najeriya.
Akwai matsalar rashin ilimi. Idan hakan ya samu an yi haihuwa in ba a yi aure ba, gudun tsangwama, akwai magana wanda ya shafi ƙwaƙwalwan ɗan adam. Iyaye sun tsangwame su, ‘yan uwa sun tsangwame su, saboda haka yaya zan yi in riƙe yaron nan? Ta hanyar da ya taho wannan duk kuma ba shi za a duba ba, sai a duba ta yaya za a raya wannan ɗan adam ɗin.
Wannan matsala ce dai da aka daɗe ana fuskantar ta a mafi yawan birane a cikin ƙasar. Dr. Kaltume Jafaru ta bayyana abin da take ganin mafita.
Su mata da kansu ya kamata a ba su ilimi isasshe ga yadda za su yi su gudanar da harkar rayuwarsu. To su mazan da kansu ma akwai nasu laruri ɗin. Mai shi bayi da kuɗi ne isasshe wanda zai je ya aure wani ɗin. Ya gwammaci ya dinga yawo haka ɗin sai ya lalata 'yan mata, ya sa wata ya mata ƙarya ya riƙe ta akan cewa a soyayya ne, soyayya ne ana nan. Ranar da abin ta ɓaci sai ya tsallaka ya batta ita da wahalarta. To kaga wannan ya zama zalunci kenan.
Watsi da kyakkyawar tarbiyya a yanayin zamantakewar rayuwa ya haifar da ɓullar ƙaruwar aikata laifuffuka irin waɗannan, musamman a birane da a yanzu ta fara ɓulla ƙauyukan Najeriya. Wace ƙwararru suka bayyana cewa guguwa ce fa ta aikata miyagun laifuffuka da ke kaɗawa a ƙasashen duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ce kaɗai ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To yayin da shekara ta 2024 ke bankwana, matafiya da sauran masu zirga-zirga a hanyar da ke tsakanin Kaduna zuwa Abuja a Najeriya su ne suke bayyana jin daɗi da yanayi na ingantuwar lamuran tsaro, la'akari da yadda harkoki suka yi muni a baya, saboda hare-hare da ma garkuwa da mutane da ake gani a yankin. Wakilinmu Ibrahim Yakubu a Kaduna ya jiyo mana ra'ayoyin al'umma a kan wannan batu.
Alhamdulillah, gaskiya an dai magana tsaro ne. A gwamnati ta taka rawan gani sosai wajen wannan gun, musamman yadda mutane suke tafiye-tafiye babu wani ɗarɗar, babu wani tunanin cewa za a tsare ka ko banditry sun yi wani abu makamantan haka. Ya sha bamban musamman da abin da ya faru a shekarun baya.
Ba ma hanyar Kaduna zuwa Abuja ba, a hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari ta yi sauƙi, tunda ka ga yanzu zaka tashi daga Kaduna ƙarfe 7 ka je Birnin Gwari lafiya lau. Akwai kasuwannin da aka daina cin su shekaru 10, Birnin Gwari da Kidandan. Yanzu kaga an dawo ana cin waɗannan kasuwanni. Magana ta gaskiya, wannan abun farin ciki ne, abun murna ne.
To wasu daga cikin direbobin mota da matafiya kenan da ke bin hanyar Kaduna zuwa Abuja ke murna akan ingantar yanayin tsaro da kuma samun sauƙi wajen bin hanyar fiye da shekarun baya, lamarin da ya janyo karuwar zirga-zirgar ababen sufuri, abin kuma da har yau ya haɓaka safarar kayayyakin abinci da kasuwanci tsakanin jihohin Arewa, musamman ma dai yayin da shekara ta 2024 ke karewa, a cewar jakadar zaman lafiya Ambasada Idris Musa da ya saba bin wannan hanya.
Mu da muke bin wannan hanya kullum a ɗarɗar muke, ba ta jirgin ba, ba ta motan ba, amma wannan abu da Allah ya kawo mana sauƙin shi. Ko da yaushe muka tashi zuwa ganin iyali daga Abuja zuwa Kaduna ba mu da wani fargaba. Ko ƙarfe nawa ne ka tashi daga Abuja za ka iya zuwa Kaduna har ka wuce har Kano. Ba ma a murna ba, addu'a ma ne za mu daɗa cewa Allah ya saka da alheri.
Babu shakka dai hatta masu safara da fataucin kayan gwari da dabbobi a manyan motoci da ke bin hanyar a kowace rana sun bayyana cewa abin mamaki ne yadda gwamnati da sauran masu ruwa da ke harkar tsaro suka tashi tsaye domin kawo ƙarshen lallacewar sha'anin tsaro, da cewar Malam Umar Abubakar Malali, wani ɗan jarida a Najeriya.
Da ya fice wajen rubuta labaran tsaro da tattalin arziki.
Gaskiya gaskiya an samu bunƙasan tsaro. Wannan hanyar Kaduna zuwa Abuja babban hanya ce da ta haɗa jihohin Arewa. Dama jami waɗannan 'yan bindiga waɗanda suke tare mutane suna amfani da rashin kyan hanyar ne wajen tare mutane.
Ki zuwa wannan lokaci dai hanya ta inganta, komai ya canza sakamakon matakin da gwamnan Kaduna ya ɗauka a ƙarshen wannan shekarar na zama da dukkanin ƙungiyoyin 'yan fashin daji da ke addabar hanyar Kaduna zuwa Abuja da na birnin Gwari, a cewar Dr. Umar Dare, shugaban ƙungiyar Pastoral Reserve a nan Kaduna.
Wato gwamna ya yi abin da dama tuntuni muke suggesting a riƙa yi. Saboda yawancin mutanen nan fa al'umma ne suka forcing ɗin su suka shiga wayannan alwa. Amma yanzu an zauna a yi magana da sauransu, su ma sun fahimta, sun sanar da to dole za a samu wayannan abubuwa. An kwashe ma shanu, an hana ka shiga gari, an hana, to me ya rage? A dole kuma, amma yanzu an dawo an ce a zo mu zauna kowa ya daga. Yanzu kaga za a haɗa kai tsakanin su wayanda ke zama a garin da su makiyayan a yaƙi 'yan iskan da za ma ke ciki wayanda suke benefiting daga wannan abubuwa.
Ƙwararru a harkar tsaro sun bayyana cewa matakan barbaza jami'an tsaro ta ko'ina a cikin dajin da kuma sabon salon hanyar sulhunta da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauko da tuntuɓa da kuma tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan harka sun taimaka ainin wajen kawo ƙarshen hare-hare akan matafiya. Lamarin da ya sanya Kaduna ke murnan cika shekara ɗaya babu wani tashin hankali da ke da nasaba da ƙabilanci ko addinai. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga Najeriya za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda a birnin Damagaram a Nijar ɗin masu gidajen da ke zaune dab da hanyar jami'ar da ke a birnin su ne suka fada cikin fargaba a game da aikin rusau da gwamnan jihar ya bayar da umarnin a yi. Wakilinmu a Damagaram, Larwana Malam Hami, ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
An rihe hanya gaba da baya, kuma mu nan ne wurin cin abincinmu. An zo ƙarshe hallau an cire mu wuta.
Wajen kwana 15 ba abin da muke saida, zama na kawai muke nan.
To mu wannan alal larurati na fi sabilillahi, akwai gidaje waɗanda makwabtan mu wasu su tuna sun huda kayan su ma.
Irin yadda wasu daga cikin masu shaguna da gidajen da ke gabar hanyar jami'a a dab da bakin tafkin Dankaro mai maƙwabtaka da makwantan Dagwamawa ke bayyana fargabansu game da aikin rusau da hukumomi suka shelanta. Basiru Lawan, ɗaya daga cikin masu gidajen da aikin rusau ɗin ya shafa, ya bayyana abin da ya sani game da aikin.
Satom su ne suka zo suka ce wannan gidan shi ya tare hanyar ruwa. Mun je mun ga gwamna, ya ce shi bai ce ba a rushe gida. Shaguna ya ce wanda Meri ta ba da na bisa kan gada wannan wadda take hudda ruwa. Mun ta Meri mun ga SG, ya ce shi ma bai ba da ba dama a rushe mana gidaje. Su masu sa a rushe ba su ce ba a rushe. Ta yaya za mu musu magana diya? To yanzu muna jiran mu ga abin da zai faru yau, ga jirgi na ya zo ya wuce. In ya ci gaba da rushe mana gidaje, sai mu ja shari'a mu ta yi gaban juju.
A cewar su Abdulwahabu, masu shagunan da ke gabar inda aikin ya shafa, harkokin kasuwancinsu sun shiga halin tsaka mai wuya.
Wajen kwana 15 ba abin da muke saida, zama na kawai muke nan.
Mustapha Usman, mun daɗe muna fama da wannan falgaba, domin Allah irin wannan aikin ya zama larura wurin mu. Kuma yanzu gashi wannan shatale-tale ya jayo cewa yanzu sai an rushe tun daga kan gada. Akwai gidaje waɗanda makwabtan mu wasu su tuna sun huda kayan su ma. Masu gidaje an ba da lambobi sun ce su je da takardu, to ba mu san ba kuma da abin da zai biyo ba.
Duk da galibin wuraren shagunan mallakar gwamnati ne na wucin gadi, to ko ina batun matsugunni? Mu saurari su Alhaji Ahmadu.
Ban jima ba da na siya wannan waje ba, babu magana da suka mu ko za su ba mu wani abu ko kuma za su nemi wani waje su ba mu. Da aka ce guri na gwamnati ne, abin da ce zai auje baka ja kai talaka.
Gada ya kamata a yi a wurin. Duk inda aka yi gada mai baki uku ko huɗu, duka wannan ƙalubale bai kawowa na maganar za a rushe wannan gidaje. Mutanen da suke wannan wurin, Allah mutum ya yi mutum 100 kan masu kwana, kan masu zuwa su yi kasuwanci su koma. Babu wani alkawali da aka yi za a ba masu zama wurin, za a ba su wuri su zauna su yi sana'a.
Daga batun diyyar kan zuwa matsugunni da ma irin aikin da ake son yi, na buƙaci jin ta bakin gwamna, wanda ya ce yana cikin bulaguro, sai kuma kamfanin Satom da ya ce hukuma kaɗai ke da alhakin ba da bayani. Haka shi ma daraktan da ke kula da harkokin gine-gine na urbanism ya ce a tuntuɓi magajin gari, wanda a nashi waje ya ce kwamitin kula da aiki ya tura masa sakamako, sai dai matsalar intanet ta hana ya karanci sakamakon. Idan ya dawo daga bulaguro zai yi ƙarin bayani. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Tashin hankali da ya biyo bayan zaɓen ƙasar Mozambique ya kassara harkokin rayuwa a biranen ƙasar, lamarin da ya shafi rayuwar mutane ta yau da kullum. Ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran da a samu zaman lafiya bayan rikicin da ƙasar ta Mozambique ta fada ciki da ya biyo zaɓen da jam'iyya mai mulki ta samu nasara.
Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Harkokin kasuwanci da na rayuwa a manyan biranen ƙasar Mozambique sun kassara sakamakon tashe-tashen hankulan da suka biyo bayan zaɓen ƙasar, inda a birnin Maputo fadar gwamnati, bankuna da sauran wuraren kasuwanci suka kasance a rufe. Masu zanga-zangar da ke goyon bayan 'yan adawa sun wawushe dukiya da lalata gine-gine. Zanga-zangar ta kazance bayan kotun tsarin mulki ta tabbatar da nasarar ɗan takarar shugaban ƙasa Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo mai mulki da kaso 65 cikin 100, inda ta rage sakamakon farko na hukumar zaɓe da ya nuna jam'iyyar Frelimo, wadda ta shafe kimanin shekaru 50 kan madafun iko, ta samu kimanin kaso 71 cikin 100. Shi kansa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci samun zaman lafiya, kamar yadda mai magana da yawunsa Stephanie Tremblay ke cewa.
The Secretary General takes note of the announcement of the Constitutional
Sakatare Janar ya ji sanarwar kotun tsarin mulkin ƙasar Mozambique game da sakamakon zaɓen ƙasar na ranar 9 ga watan Oktoba na 2024, yana ci gaba da bin diddigin abin da ke faruwa. Sakatare Janar ya damu da tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen, abin da ya janyo asarar rayuka da dukiyar mutane da lalata kaddarorin gwamnati. Ya buƙaci shugabannin siyasa da masu ruwa da tsaki su tattauna domin samun mafita ta hanyar doka da kawo ƙarshen tashin hankali.
Efforts to seek a peaceful resolution to the ongoing crisis.
Jagoran 'yan adawa Venancio Mondlane ya yi watsi da sakamakon zaɓen, sannan ya zargi 'yan sanda da lalata dukiyar mutane gami da kisan masu zanga-zanga. Ghana ya buƙaci magoya bayansa su ƙara ƙaimi wajen zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen. A daidai lokacin da mummunar zanga-zangar ta karaɗe dukkan lardunan ƙasar, zababben shugaban ƙasar da kotu ta tabbatar da nasararsa Daniel Chapo ya buƙaci ɗaukacin al'ummar ƙasar da su kwantar da hankali su kuma rungumi zaman lafiya. Mr. Chapo ya ce ya yi nadama tare da takaicin abin da ya faru a ƙasar, kuma ya sha alwashin gudanar da mulki na gaskiya da adalci da zarar an rantsar da shi a tsakiyar watan Janairun shekara ta 2025. Ga abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa sakamakon mawuyacin halin da suka shiga.
Normalmente a gente consegue comprar.
Muna sayan kayayyakin bukatun rayuwa saboda za su ƙara ƙaranci cikin kwanaki masu zuwa. Ba ma tsammanin samun mafitar rikicin siyasa nan kusa, amma zan sayi duk abin da zan iya na bukatun rayuwa.
De norma consigo comprar, então essa foi a razão.
Não, porque a padaria, conforme vê,
Kamar yadda ake ganin wajen sayar da burodi shaƙe da mutane, ana layi domin sayan abin da duk aka samu. Kwanakin da suka gabata an shiga mawuyacin hali.
Saiu mais fácil comprar logo aqui ao lado.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce mutane sama da 260 suka rasa rayukansu tun bayan sanarwar cewa jam'iyyar Frelimo ta lashe zaɓen watan Oktoba, ciki har da mutane 33 lokacin fasa gidan fursunan birnin Maputo fadar gwamnatin ƙasar ta Mozambique.
To a gaida Suleiman Babayo da rahoton da ya haɗa mana. A daidai lokacin da ake dakon shigowar sabuwar shekara ta 2025, masu sharhi sun nuna fargaba akan manyan ƙalubalen da ƙasashen duniya ke iya fuskanta ta fuskar tattalin arziki. Galibin ƙalubalen dai na da nasaba ne da zaɓen shugaban Amurka mai jiran gado, wato Donald Trump, da kuma sauran al'amura waɗanda ke da sarƙaƙiya a fannin hada-hadar kasuwanci a duniya. Musa Tijjani Ahmad ya duba mana ƙalubale biyar da duniya za ta fuskanta musamman a 2025 da muke tunkara.
What the hell did I do for democracy? Last week I took a bullet for democracy.
Rantsar da shugaba Trump a watan Janairu zai buɗe babin ƙalubalen da duniya za ta fuskanta a shekara mai kamawa. Manufofin gwamnatin Trump ta Amurka ce farko da ke fifita ƙasar fiye da kowace ƙasa, da kuma batun korar dabban bakin haure zai kasance ma'aunin sanin ina aka dosa a tattalin arzikin duniya. Amurka za ta tunkari ƙasashen China da India da Rasha da suka yi kaka gida a kasuwancin makamai da kimiyya da kuma yada manufofinsu na siyasa a faɗin duniya. Abu na biyu shine batun haraji, rashin daidaito a kasuwanci da hauhawan farashi.
Trump ya jaddada cewa dole a hukunta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki waɗanda suke ci da gomin ƙasashe matalauta. Baya ga batun cinikayya, Trump ya sha nana ta cewa kalma mafi daɗin faɗa ita ce haraji. A lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen sa, shugaba Donald Trump ya ce da zarar ya hau kan karagar mulki zai ƙara harajin kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar Amurka daga kashi 10 zuwa 20%, sannan da ƙarin kashi 60%.